Wani malami daga cikin shehunan su malam sarkin yaƙi yake cewa ku zo a yi maza a yi karatu a ciro mawa, ku yi maza kafin sarki zai wuce, an ce yau sarki mai martaba zai wuce, ku zo mu ƙarasa karatun nan kafin ya wuce da kaɗe-kaɗen shi da bindige-bindigensa. Suka ce akan makalla ai ya wuce tun ɗazu. Ce yaushe? Ai ɗazu kana sallah ko muna sallah sarki ya wuce. Ce ko yanzu muna sallah ko ga sarki ya wuce? Sai algatuwa shi duk ku tafi ku sake sallah. Ihi ba komai, sallah shi ta yi, illa dai kawai gurguwa ce sallah, watakila ko makauniya ko dabe, amma dai sallah ta yi. To jira ake yayi faɗa shi Malam Umar Sani. Yanzu mutum yana gaban Allah misali, har ma ya san da wata rediyo, haka ake jira zai faɗa. Da mai karanta tambaya karanta tambaya aka yi shiru, irin numfashin nan ya ɗauki ana jiran amsar malam. Sai ya shiru ya ce to jama'a salamu alaikum, a ce da wannan mai jin rediyon ya rage ta ya ji kaɗan. Aka yi wata irin kambara saboda ba a taɓa zaton cewa wannan amsar zai bada ba. To jama'a dai wannan shine a halarorin guda biyu, halarar faƙihai da halarar sufaye. To halarar sufaye ita ce halarar ladabi. To kuma wanda yake so ya je yanzu to shine sai ya biyo ta nan layin. Suka ce al'adabu asasun najahi, ladabi shine tushen samun kowace irin nasara. Akwai wanda an je neman aiki ya zo da kwalinsa ko irinsa in sun zo da yawa, shi mai ɗaukar aikin an ce musu interview, yanayinsu kawai zai kalla, yaya nutsuwar wannan mutumin da ake son ɗauke shi aiki ko ya ɗa'arsa, wannan ce za ta ba shi maki. Akwai wanda ya zaro biro a hannunsa, shi ɗalibin yana da shaidar PhD, da gangan sai ya ringa cafa biran sama, can sai ya saki biro sai ya faɗi. So yake ga infial, yanayin yaya zuciyar shi za ta karɓi cewa wanda zai ɗauke ni aiki zan zama a ƙarƙashinsa, biran hannunsa ya faɗi. An gani? Sai ya cilla biro, sai ya ga wancan ya yi maza ya ji ya ɗauko biron ya bashi. Shi kenan ce mai komin da wannan biran da ya cafe da shi aka rubuta cewa eh wannan ya ci jarabawar da ake so, eh ya dace a ɗauke shi a tafi tare da shi. Saboda haka al'adabu asasun najahi, ladabi shine tushen samun kowace irin nasara. Allah ya sanya mu a cikin sirkin bayansa masu adabi. Sarkin yaƙi Malam Kabar yana cewa wa man asa'a adaban bilbabi rudda ila siyasati dawabi. Wanda ya zo halara bai yi ladabi ba, to ƙarshen shi za a kore shi a bashi can a gidan awakai. In ji yan uwan mutane arewa suna gidan awakai boot, sai a kai shi falo can akwatin mota, a can zai dace ya zauna, ba za a kawo shi gaba ba. Allah ya mana muwafaka. To yan uwa, a gaba shine shi sufancin nan, sufanci tunda an ce asadar sufiya na muvajan, suwaye sufaye? Wannan tambayar za ta ci lokaci, amma dai sufaye waɗanda kuka sani ɗin nan ana ce sufaye ko kuma masu ɗariƙa, to hanyarsu ita ce ainihin hanya da mutum zai bi ya kai ga samun yadda Allah ya haɗu da Allah lafiya. Za ka ji wasu malamai sun soki sufaye da alƙalumansu, wanda muna jin 'yan uwanmu abokan rayuwarmu suna ebo mana irin wayannan kalmomi na suka sufanci da sufaye suna karanta. To sufancin da ake nufi sufanci ɗan jabu. Duk sanda ka ji an soki sufanci, to ba sufancin Allah da annabi bane, ana nufin sufanci na jabu. Misali daga abin da suke faɗa, suna kawo mana wata magana ta al'imamu Suyuɗi, Allah ya da shi, a cikin alfiyarsa yana bayanin wanda suka yi fice wurin ƙirƙirar hadisai marasa tushe su danganta su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suwani da suwani da suwani. Sai ya ce wa sharruhum sufiyatun, wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Mafiya sharrin wanda suka yi ma'aikin Allah ƙarya, suka ƙirƙiri hadisai annabi bai zo bai gani ba suka liƙa masa, su ne sufiya. Kuma sun ƙirƙiri wannan hadisai ne suna zaton ma cewa wai su Allah lada zai ba su. Zuwa ƙarshe ya ce har Allah da ya kawo waɗanda suke jarumai masana suka tantance tsaba daga tsakuwa. To a nan al'imamu Suyuɗi rahimahullah Sufayen da yake nufi 'yan jabu, ba sufayen gaske ba. Daga abin da yake tabbatar da haka, shi kansa ya yi tarihin rayuwarsa a cikin wani littafi mai suna Husnul Muhadara fi Akhbari Misra wal Qahira. Wannan littafin Suyuɗi ya yi tarihin kansa da kansa a ciki, yake cewa abin nan da Allah ya bani na tabahurin ilimi, abin da nake zato kuma Allah shi ya sani, albarkar wani bawan Allah ce sufi, sunansa a Sheikh Muhammadul Majzub. Lokacin da aka haife ni, babana ya ɗauke ni ya kai ni gurinsa, ya sanya min albarka. Ya ce to ina ganin wannan addu'ar wannan bawan Allah sufi ita ce ta bibiye ni har na kai matakin da na kai a yanzu. To kaga Suyuɗi ya soki sufaye a can, yana nufin 'yan jabu, nan kuma gashi da alƙalamin sai na cewa shi kansa ma albarkar sufaye ne. Sannan a cikin ƙa'imar littafansa shi al-Imam Suyuɗi akwai wani littafi sunan shi Ta'yidul Haqiqati al-Aliyya bi Manaqib at-Tariqa Shaziliyya. Suyuɗi dan uwanmu ne, ba shazale, ba ƙadire, ƙadiriya, shaziliya. Na'am, yana ma da wato isnadi na ƙadiriya da sunan ƙadiriya ɗin, ba da rassanta ba. To kuma sannan da ita wannan reshe ta ƙadiriya a ɗariƙar ainihin shaziliya. Allah iya mana. Saboda haka dai jama'a, duk sanda ka ji an soki sufanci ko sufaye, ku ja layi, ana nufin sufaye 'yan jabu. To kuma samuwar 'yan jabu fa, wannan ba zai sa kuma a lalata hasanatu na mutanen kirki ba. Amma idan wani yana ganin kawai son zuciya ne muke faɗa wannan jawabi, a saboda kuna so a sufanci ne, sai mu ce masa daga cikin waɗanda aka zana masu faɗa hadisan ƙarya hadda malaman Alƙur'ani, alarammomi waɗanda suka ƙirƙiri falaloli suka ce manzon Allah ne ya faɗa, an rubuta su a ƙa'ima ta masu wada'in hadisi. To yanzu wannan sai ya sa ashe duk alarammomi mutanen banza ne, saboda a cikinsu an samu masu yi annabi ƙarya. Me ansa? Ansa ba haka ba ne. Sai a ce mutanen banzan an ware su, an aje sa inda za a aje su, na kirkin kuma wannan kowa ya san yadda za a yi da su. Wannan shine adalci jama'a, kuma Allah ya mana muwafaka. Daga abin da zan cike da shi, fitattun maganganu masu tabbatar da wannan haƙiƙa, al-Imamu Shafi'i ya ce Allah ya sanya mun ina son abubuwa guda uku. Shi Suyuɗi cewa yake ni ba Shafi'i ne, ko da dai yayi da'awar ijtihadi, a ƙarshe ya balle sarƙar Shafi'iyyar daga wuyansa, shi ma mazhabarsa ce da kansa da kansa. To shehin nasa al-Imamu Shafi'i ya ce abubuwa guda uku ina son su. Na farko, tarku takalluf, ni ba na son iya yi, Allah ya sa ni ba na son iya yi. Na biyu, ishratul khalqi bit talattuf, ina son in zauna da mutane lafiya, in ji al-Imamu Shafi'i. Na uku ya ce iktida'un bi mazhabi ahli tasawuf, ina son koyin da hanyar malaman sufanci, in ji wa? In ji al-Imam Shafi'i. Ya ce Imamu na Maliku radiyallahu wa huna Ahmad Zarruq ya ciro daga gare shi. In mun faɗi Malikiya, saboda wannan magana muna faɗa wasu na mana karambani wanda su ba 'yan Malikiya ba ne. To iyayen Malikiyar ko ba inda aka yi wa Malikiya gata irin Maghrib. To Shehu Ahmad Zarruq wa kafa bihi hujja, ya ce Imam Maliku ya ce man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Wanda dai ya karanta ilimin shari'a bai bi hanyar sufanci ba, to zai zama fasiki. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Wanda kuma ya ce zai sufanci shi kuma babu shari'a a tare da shi, to zai zama zindiki. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wanda ya hada biyun, to shi kuma wannan shine wanda ya kai gaci. To kaga anan ma gashi an nuna bin hanyar sufanci wani abu ne da addinin Musulunci la yustaghna an, sai an riƙe shi dole. Daga bakin wa? Daga bakin al-Imamu Malik. Ga kuma abin da shi wannan al-Imamu Shafi ya faɗa. Al-Imamu Ahmad dan Hanbali shi ma ta magana ya faɗa irin wannan. Ushaq Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah ana cewa da shi Shaibanur Ra'i. Shaibanur Ra'i lokacin su ɗaya da Imamu Ahmad. Kullum Imamu Ahmad yana didima, in ya gama harka hadisin shi da fiqhunsa, ƙarshe kuma yana zauren al-Imamu Shaibanur Ra'i. Akwai ɗansa Abdullahi ibn Ahmad, Imam Shafi'i Ahmad dan Hanbali ya ce da Abdullahi ɗansa, ya waladi, ya kai ɗana, alaika bi musahabati ha'ula'il qaum, ina maka wasiya ka ringa zama da waɗannan jama'a na sufaye, fa innahum zadu alaina bil ilmi wal ma'rifa wa uluwil himma. Sun fi mu ilimi, sun fi mu sanin Allah, kuma sun fi mu ƙarfin himma. Saboda haka jama'a dai, da dukkan takaitawa, wannan shine abin da ake nufi da ɗariƙa. In mun ce sufaye, to ga kalar waɗanda muke nufi, kuma wannan hanyar muke rayawa. Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Faqihan wa sufiyan fa kull laysa wahidan, fa inni bi dhati llahi iyyaka ansahu, fa dhalika qasin lam yazuq qalbuhu tuqan wa dhaka jahulun kayfa dhul jahl yuslihu, in ji al-imam shafi'i. Allah ya mana muwafaqa. Akwai al-imam Ibn Kasir, Ibn Kasir mai tafsiri, kuma kun san kowaye Ibn Kasir. Ya faɗi wata magana, ya ce wata rana wani malamin fiƙihu sun gamu da wani sufi. Kuma wannan Ibn Kasir yana kata ne a babin yaban asada sufiya. Shikenan sai yake cewa shi sufin yake cewa da faƙihi, ko ka samu a cikin iliminku na fiƙihu wata ƙa'ida da take cewa alhabibu la yu'azzibu habibahu, masoyi baya azabtar da masoyin shi? Ya ce wannan malamin fiƙihu ya yi shiru, ya ce a ni ban samu wannan ƙa'idar ba a cikin duk abin da na karanta. Ibnu Kasir ya ce fatala alaihi sufiyu, sai shi wannan malami sufi ya karanta wa wannan faƙihi, ya ce to ka duba Alƙur'ani inda Allah yake cewa qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Wato wannan yake nuna cewa dukka zurfin hange na fuqaha'u bai kai zurfin hange na sufaye ba. To shikenan dai jama'a, zuwa ƙarshe, kuma Allah ya ba mu dacewa. A gaskiya ba zan cike wannan jawabi na bayanin sufayen gaske ba da cewa hanyar su ita ce hanyar da ya kamata kowane musulmi ya bi, sai na faɗa mana abin da Ibn Taymiyya faɗa a cikin fatawa nashi. Ibn Taymiyya ya kawo a ayanu na sufaye, ya ce irin su Junaid, irin su Sahal, irin su Fudail ibn Iyad, ya ce wa'annan suna daga cikin mutaqaddimina. Sai ya ce irin su Shehu Abul Bayan, irin su Shehu Abdul Qadir Jilani, in ji Ibn Taymiyya, ya ce su kuma wa'annan suna cikin mutaakhirin. Ya ce to waɗannan la yusawwiguna lis-salik walau tara ala al-hawa aw masha ala al-ma an yakhruja min al-amri wan nahyi ash-shar'iyyayn. Yace hanyar waɗannan mutanen su Shehu Abdul Qadir da na sama da shinnan ba su halatta wa wani mai neman yadda Allah a ce ya cire rigar amru da nahayu yayi abin da ya ga dama, ko da zai tashi akan iska, ko da zai tafi akan ruwa. Dan Taymiyya ya ce wa hadha huwa al-haqqu alladhi dalla alaihi al-kitabu was sunnatu wa ijma'ul umma. Yace to wannan hanyar tasu ita ce abin da Alqur'ani ya tabbatar da sunna da ijma'in malamai. Wanda yake son wannan ya duba fatawa na Ibn Taymiyya, shafi na 561, juz'i na 11, wanda ya bayanin sufanci da sufaye. Saboda haka in sun soki sufanci, sai mu ce sufanci wanne, sufaye waɗanne? Kuma kai yanzu ko ba wani tafsili, mu muka rene ka, sufayen nan su suka rene shi fa, mai fitsaran nan, mai gangadin nan, yani wana san dai da faɗi irin wani kalmomi, amma dai mu muka rene shi, iyayenmu da kakanninmu, aikin magabatanmu ne ya samar da shi. Yanzu in dai da mutunci, zo ni na samar da kai, kuma a ƙarshe ka naɗa hannu ka ɗaura zare ka nemi gefen kunne na ka kawo min naushi, ai sai a ce wannan kai dai baka yi albarka ba. U'arrimuhu rimayata kulla yawmin falamma stadda sa'iduhu ramani wa kan allamtuhu nazma alqawafi walamma qala qafiyatan hajani. Ni nake koya masa waƙa, ran da ya iya ce to waƙa ta ta farko shine mai gida ka ci kuli kulin, shine abin da ya faru da su. Allah ya sauke. Ɗan Ƙayyimu a cikin nuniyarsa shi ma haka ya faɗa. Akwai wani gwanin rera ta, wani ƙahaɗa mutumin Yemen, in yana biya wannan nuniyatu tauhid ɗin zaka ji da daɗi gaskiya kana rera.
Musamman da yake ƙasidar ta ƙeru, ɗan ƙayyimin wato sha'ir bi ma'anar kalima, yana cewa sufiyatun sunniyatun nabawiyatun laisu uli shatihin zawil buhtani. Daga hanyar masu bin hanyar daidai wanda suke ga samun yadda Allah, hadda sufaye masu bin sunnar manzo Allah. Dan wa yake dan Qayyim ya ce ba ina nufin sufaye masu maganganun da suka ga dama makareta ba. Yau dama mu ina wurin da makareci ji shi. Saboda haka suna sane jama'a, ina tabbata muku shakiyanci ne kawai. Allah iya mana, Allah ya tabbatar da mu akan gwadaban sufaye. A to da kamar da na faɗa, Suratul Hujurat za mu karanta ta koya mana ya adabu suke a ɗariƙa, saboda malamai suna cewa Suratul Hujurat sunanta Suratul Adab. Mu ji yaya ake yin ladabin tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai saboda lokaci, al-isharatu takfina, kuma satajma'una al-ayyam, insha Allah za mu haɗu wani lokaci. To sufaye abin da suke faɗa, ladabi shine tushe kamar da ya gabata na gaba, kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gangaro har zuwa wanda kake tare da shi. Malam yana faɗa a cikin Da'awatul Gausi: yashabuhu kaman nabi fi sahbihi yahfazuhu fi bu'dihi wa qurbihi. Da Allah yana son baku wani labari akan wannan baitin, ya shafe ni. Karatun da malam yake yi, wata rana aka kai shi Kanzu. Malam Abubakar, malam ya sai ya sunaka Sheikh Ibn al-Qasiri, malam ya kai karatun Kanzu da yamma, aka tafi ana yin shi a Kanzu, aka buga mai wannan jan rumfar da yake shiga ciki. To kafin a iso sai na zauna ina jiran isowar, ana jiran malam ya zo a fara karatu. Saboda haka sai na harɗe, na zauna a harɗe. To akwai wani shawushi yana nan da ransa bai rasu ba, sunan shi Malam Ibrahim Alkarrabi, Allah ya ƙara mai lafiya, yana can unguwar Dawakin Dakta. Sai ce, "Kai Alƙadiri, gyara zamanka," ma'ana kan na harɗe. Sai aka roƙa Allah, me wannan harɗan da kai zaka gyara? Na ce, "Me yasa?" Sai nuna min shimfiɗan malam, shi a nan kake ba. Na ce, "To ai malam ɗin baya da." Sai ya jawo min wannan baiti: "Baka ji abin da aka ce a Da'awatul Gausi ba? Yashabuhu kaman nabi fi sahbihi yahfazuhu fi bu'dihi wa qurbihi." Sai na linke kafa tare zaman tayya. Wallahi yana nan da rai shi, kuma ikon Allah mun haɗu nake tuna masa, ya ce wallahi bai manta ya min wannan gyaran. An gane ko? To wayannan dai abubuwa haka suke. Al'adabu asasun najah, ladabi shine ainihin tushen samun kowace irin nasara. Sai na Abubakar Siddiq, manzo Allah ya masa umarni yi sallah, ya ce, "Wane ni in shiga gaban ka in sallah ya Rasulullah?" Kuna jin wannan mukhalafa ce, saba Abubakar? A'a, ladabi ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da Sayyidi Ali karramallahu wajahu, "Goge Rasulullah." A takardar sulhun Hudaybiya an rubuta: "Hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah Quraishan." Wannan takarda tana bayanin sulhu da ya kulli tsakanin annabi Muhammadu manzon Allah da shi da Quraishawa. Sahalu ya ce, "Abun mamaki, yau da mun yadda kai Rasulullahi ne, ya za mu tare hanyar Rasulullahi? Ai mu ba mu yadda kai Rasulullahi ba ne, shi yasa har ma ake wannan sato ka sakatsin, aka zo ma har an kai ga rubuta takarda, sai dai a rubuta sunanka Muhammadu ibn Abdullah, Muhammadu dan Abdullahi, wannan shi muka sani, amma Rasulullahi mu ba mu santa ba." Mai rubutun shine Imamu na Ali karramallahu wajahu. Manzon Allah ya ce, "Ali, goge Rasulullahi ka sa sunan na Muhammadu ibn Abdullah." Sai ya goge. Al-Imamu Ali ce, "Ya Rasulullahi, wallahi la amhuka abadan, na rantse da Allah hannuna dan yatsa na ya goge sunanka har abada, ko me za su je su yi, ba za a goge sunanka ba." Ma'aikin Allah sai salama ya sa aka nuna masa gurin Rasulullahi, ya share da kansa. Kuma dai Allah ya zartar da sulhu. Shekara mai zuwa aka dawo, ko kuma dawowa mai zuwa aka yi umra. Allah ma ya buɗe wa manzon Allah ɗin birnin Makka, wanda ba a taɓa ba wani ita a cikin tarihi ba. Ga sai na Usman Ibn Affan, duk kun san abin da ya faru. Sai na Usman ya je umra a lokacin sulhu, suka ce, "Zo kai umra." Ya ce, "A annabi bai yi ba." Ta ce an shiga nan dawafi da shi ake fara ce, tunda manzo Allah bai zo ya dawafi ba, yanda na shigo aka gama sulhun nan, ni komawa zan yi. Jama'a, wannan shine adab, kuma wannan shine ɗariƙa.
Wannan ita ce hanyar mu. Kuma in kana son ka ga a ina ake taɗbiƙin wa'annan abubuwa, ba kawai a karanta su a baki ba, sai ka shigo cikin wannan da'irar tamu. Ku duba ku gani, sai na Usman ibn Fodi radiyallahu anhu, wannan al'adar da muke cewa shugaba ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, sunna ce daga cikin sunnonin Shehu Usmanu, kamar yadda malaminsa yake yi, Shehu Jibril Ibn Umar, Allah ya dare shi. Shehu Abdullahi, ba Abdullahi ba, Muhammad Bello, a cikin Infaqul Maisuri ya ce Shehu Jibril Ibn Umar baya kusa da ya ambaci sunan manzon Allah ƙarara, sai dai ya ce shugaban halitta ya faɗa. Ya ce almajiransa Shehu Usman Dan Fodiyo sai ya runu da wannan. Mu ma abin ya gangaro mana ta hannun Maulan Amirul Jaish radiyallahu anhu. Dama munan da an ce shugaba ya faɗa, sai amma bayanin wani shugaba, shugaba ya faɗa. Ina yanzu ina cewa shugaba, ta za ku yi sallallahu alaihi wasallam. To wannan gado ne daga magabatanmu. Kuma su ɗin magabatan namu, ganin girmansu da annabi ya sa wasu mazahiru ma a halitta, in sun ji wani abu mai daraja sai su kalli manzon Allah a cikin wannan abu mai daraja. Misali, a wannan littafin da nake bamu labari, Shehu Muhammadu Bello, Allah ya dare shi, ya ce wata rana Shehu Usman bin Fodi ya fito da daddare, ya ga farin wata, jazba ta buge shi, faɗi ya suma. Bayan ya farka, me ya faru? Mun ga ka kalli sama ka faɗi. Ya ce ani Rasulullahi na gani sallallahu alaihi wasallam. Wannan watan manzan Allah nake gani a cikinsa, wani bawan Allah da Allah bai irinsa ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Kasu na taɓa mu wani labari, malam ya shafa, an karanta wani baiti na Imru'ul Qais a cikin wata ƙaliyarsa a cikin shu'ara, wanda yake faɗan masoyiyarsa, ya ce tanawwartuha min azri'atin. Na 'yan ɗalibanmu na larabci, tanawwartuha min azri'atin wa ahluha bi yathriba a ala dariha nazaran ali. Wannan baitin ana karatun sha'irai da aka karanta shi, Imru'ul Qais ne yake magana da masoyiyar shi, yace tana inda take, kana inda kake, amma kana hango haskenta. Da aka biya wannan baitin, sarkin yaƙi Amirul Jaish sai ya ƙara, aka ji shi yana sallallahu alaihi wasallam. Wai shi ba wannan magana ba masoyiyar Imrul Qaisi ce mai wannan kama ba, mai kamar ta gaske shine sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai jama'a shine yanda adabu suke tare da sufaye. To abu na gaba shine intiba'u albilad bi hadhihi aladab. Na cire wasu abubuwa da yawa yanda garinmu nan, kuna ji, wa'annan ladubban suka nashe shi. Sufayen bayan sunnar ku da haka, tarbiyyarsu ta mamaye gari, duk garin ma ya zama mai ladabi, mai da'a, mai tarbiyya, irin tarbiyyar da aka kwaikwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Zaka ji mu a nan ƙasa Hausa, in ka ji an ce da Muhammad mai sunan maza, to kaka tambayi sunan shi, sunan shi Muhammadu. Mai sunan maza, to Muhammad sunan shi. In ka ji an ce da shi, an ce da wani Gwadabe, to Gwadabe Muhammadu kenan. An gane ko? Da sunaye irin wa'annan, in ka ji an ce da mutum Inuwa, to Inuwa ma ana nufin Muhammadu, mai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ok, to guri za a gyara. Ok, nan ne a mahrabin ko? Afwan. Muna maraba da isowar maulanmu mai ashfa'ai ai ga gurin nan, Allah ƙara lafiya, barka da isowa. To jama'a, haka duk gari ya rine da ganin girman shugaban mu sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba aikin kowa bane, aikin waɗannan jagorori ne, ainihin sufaye. Allah ya saka musu da alheri. To kuma abin sai gangaro kan malamai, su ma malamai haka ake, sai ka ji mai sunan malam, mai sunan malam, irin wa'annan ya gangaro cikin gidaje, sunan yayanka ma baka faɗa, baban gida ko kawu ko alhaji ƙarami ko wani abu irin wannan. Adabin sun nashe mutane hatta a cikin mu'amalarsu, kai hatta tsakanin mata da mazaje. A duba a ga yadda abu yake faruwa tsakanin mace da miji, amma tarbiyyar da garin ya runu akai ko al'ummar ta runu akai ya sa akwai wani ihtirami na musamman tsakanin mace da mai ɗakinta. Ana ba da labari na wata mata sunanta Hauwa, ba ta faɗa sunan mijinta. Ta je asibiti, aka ce ya sunan ki? Ta ce Hauwa.
Hawwawa ta ce Hawwashi, ba za ta faɗi sunan mijinta ba. Hawwashi shiwa ta ce shi shi. An gane? To Allah ya sa akwai wani ce kai ku sa Hauwa Garba a gefe kawai shi ke da ko ma mai sunan mijin nata ita sani a rubuta mata Hauwa Garba. Mai rubuta kati rubuta Hauwa Garba ya ba ta, ya ce gashi nan ta tafi. To kuma a ƙarshe suwaye suka rusa wannan gini? Kun san ko suwaye? Kun san ko suwaye? Wannan gini muhkami na Allah, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ainihin tushen addini, suka zo suka rusa shi, suka faro tun daga tushe. Mutum zaka ji karatuttukansu kuma ba ƙage ba, ba sharri ba, su ne khairu mithal akan wannan abin da muke faɗa. Dama da kaji irin karatunsu zaka gane cewa ba irin nan bane. Aisha ta faɗa, kai ka taɓa zuwa makaranta Aisha ka ce Aisha ta faɗa? Ba za ka ji a nan ba. An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Nana Aisha mai ɗakin manzon Allah. Amma ka wuce akan kuna ka ji ana matar ayya. To yanzu Allah na tuba, astaghfirullah, ko sarki ai baka ce matar sarki, amma haka suke faɗa. Da ka ji ka san ko suwaye, gatse gatse, babu kowane irin ƙanshi na girmamawa da mutuntawa. To muna fata Allah da mu da su ya mai da mu kan gwadabe. Wata rana malamin malami a shifa gashi a zaune, ya zo turasu, sai ya gani da wani littafi, sharhin diwanin Ibn al-Faridi na Shehu Dirini, juz'i 2. Sai ce da ni, "Alƙadiri, wannan wanda littafi ne a halaka?" Ce, aka kallahu, diwanin Ibn al-Faridi ne mai sharhin Dirini. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Alƙadiri kai kake faɗa haka, Ibn al-Faridi ba shehu?" Na ce, "To aka kallahu, mun afuwa, wallahi tasirantuwa ne da yan bokon Arabiya." Ya ce, "A don Allah ka ajiye wannan tasirin." Na ce, "To diwanin Shehu Ibn al-Faridi ne, sharhin Shehu Dirini." Ya ce wa koda na ji. Allah Ubangiji ya mana gafara, Allah ya isar mana, Allah ya dawo da mu. Amma ina mana albishir, wa'annan karnukan da suka kiwata sun dawo sun fara cizon su. Dama an ce sammin kalbaka ya kulka. Sun zo sun ce ba addini ake yi ba, sun rushe wannan abu da muka gada. To kuma yanzu sun dawo su ne a gaba. Saboda haka yanzu sun dawo kuma suna yaƙin ƙwatar wa kansu yanci. To banda dai kunna wuta fitina ba da za mu ce mu kuma mu dawo wannan abin da suka gina, mu taya su gina shi, saboda su ɗanɗana kuɗarsu. Akwai wanda a aji ya ce da ɗalibansa, "Kai, kan wanda ya kuma gani na ya zo ya miƙo min hannu, saboda ba ku da kunya, sai mutum ya zo ya miƙo min hannu har da jijjigawa." Na ce, "Aiko wannan ya kyauta, wanda ya kama hannunka ya jijjiga ka." Suna sane, yanzu layi ya dawo kansu. Muna koya muku sunna, sai ka je ƙofa gidan shehi ka tadda mutum da takalmin shehi a riƙe da shi a hammata, ba zai iya yin sallama da shi ba. Amma ku muna koya muku sunna, kuna zuwa kuna bubbuga min ƙyauren ƙofa gida. Da shi Allah ya ƙara maka. Saboda haka shakiyanci ne kamar da muke faɗa, kowa ya yi daidai ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Allah iya mana. To a ƙarshe muna cewa daga amana da take wuyan mu baki ɗaya, wannan turasi namu sai mun tsaya mun yi aikin tsare shi da kare shi. Yanzu daga babbar hiyana, alƙiblar ƙasar mu ta addini, wasu sun zo sun ɗauke ta kacokan sun kai ta gunda ba gurinta ba. Idan ana maganar malamai, to wanda za su fara gaya ma sai a ce Bin Baz ya ce, Uthaymin ya ce, wane ne, ƙarshe su kai ka gurin Ibn Taymiyya. Yanzu akwai wani kakansa Majasiddin Shehu Usman ne Ibn Fodi, ya ɗauko yani fatawoyin shehu zai yi aiki na rubutu a kansu. Yana da dukkanin iko na yayi larabci da insha'insa, amma mutumin nan sai ya je ya ɗauko ta muƙaddima ya sauke lamba a ƙasa, wai na ciro wannan ne daga littafi kaza na Ibn Taymiyya, wanda masu bincike na ƙwaƙwaf sun ce a duk littattafan da Shehu Usman ya rubuta, a duk littattafan da Shehu Muhammad Bello ya rubuta, a duk littattafan da Shehu Abdullahi ibn, sunan Ibn Taymiyya bai taɓa gittawa ba. Idan ka ji sunan malami, to cewa za a yi Burhanuddin Muhammadu Sanusi, cewa za a yi Jazairi ya faɗa, cewa za a yi Fakhruddin Razi.
Kar Shehu Suyuɗi ya ji labari. To an ɗauke mu, an yi da batin ɗinmu, an mai da mu gurin waɗancan, wanda wannan gaskiya ha'inci ne kuma rashin sanin ainihin ciwon kai ne. Allah Ubangiji ya yi mana magani. Saboda haka a ƙarshe jama'a, ina mana wasiya da cewa mu kama hanyar ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi, hanyar iyayen nan namu sufaye. Wallahi za mu kai ga gaci. Kuma ina tabbata mana ba a dokarwa Allah ƙirji, amma Ubangiji in Allah ya so ya yi mana muwafaka ya zuwa hanyar da yake so yake yarda da ita. Sauka daga wannan gwadaban, to nan ne inda damuwar mu take, nan ne inda matsalar mu take. Shehu Fakhruddin Razi radiyallahu anhu yana cewa man lazima dinal ajaiz kana huwal fa'iz. Wanda ya bi addinin tsofaffi magabata, to wannan fa shi zai kai tudun mun tsira, babu ko kwanto. Saboda haka ya kai mai sauraro na, ina faɗa, la tabgi fi duniyaka ghayra tariqihim. Mar Shehu Qaribullah yake faɗa, la tabgi fi duniyaka ghayra tariqihim, in rumta ghayra tariqihim lam tuflihi. In ka bi wata hanya ba ta waɗannan mutanen ba, to shikenan, Allah ya ji kanka, kai da nasara fam fam fam. Malam Ibrahim Mai Garaji, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, wata rana ya zo Kabara, a irin jawabansa albarka da yake yi, yake cewa malaman nan na garin nan da magabatanmu suna cewa nahanu khaliliyuna, nahanu khaliliyuna, in dalla fazidna. Mu 'ya'yan Halilu ne, in Halilu akan ɓata yake, Allah ka ƙaro mana ɓata. Wannan mubalaga ce kan cewar Halilun ba akan ɓata yake ba. Saboda haka wallahi jama'a, lam na'adu shibran tariq al-huda fa hamdan wa shukran li itahi. Muna kan hanya in Allah yadda wadda Allah yake so, kuma Allah ya tabbatar da mu. To wannan dai shine dan abin da nake so na faɗa. Sauran jawabi kuma kamar da aka faɗa, za mu haɗu in Allah ya yarda. Allah ya ɗora mu a hanyar bayinsa managarta. Kuma hatta larurar da muke ciki ta duniyan nan, sakin hanyar sufayen nan, wallahi shi jefa mu a ciki. Yanzu babban abin da muke fama da shi shine corruption, wato ni kaɗai gayya, ni kaɗai gayya, ni kaɗai in cinye haƙƙinku dukanku. Wannan shine ciwon mu a ƙasa. Suna nan yanzu cikunan sun cika, ba inda za a zuba, cikin ya cika, sai ya ƙirƙiri account da sunan ɗansa ko jikansa ko hadiminsa ko mai masa gadi. Wannan ne ciwon mu. To wanda ya zo gurin sufaye, babban abin da za su yaƙi da shi shine su wanke zuciyar shi yadda ba zai faɗa wannan fahim ba. Amma kamar da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama, shuhu, san kai, shi ya halaka waɗanda suke gaban ku, ya ɗauke su suka yi abin da suka yi. Ai kun ga akwai kisa da ake faɗa, Annabi Isa alaihi salam ya wuce ya ga mutane guda uku a kwance, ya ce waɗannan uwarsu ce ta kashe su. Ya ce kuma haka zad duniya taf'alu bi abna'iha, duniya haka take yi wa 'ya'yanta, ta tuna su su rungume ta, ƙarshe ta halaka su. Su uku suka kama wani mutum, suka dake shi, suka ƙwace kuɗinsa, ya mutu. Saboda haka za su ci abinci, suka ce to kai je ka siyo wani abinci. Da ya je can siyo abinci, sai ya tunanin yanzu idan na koma mu uku za mu raba kuɗin nan, bara in sa musu guba a cikin abincin nan su mutunci ni ɗaya. Su kuma su biyun kafin ya dawo sun yi mitin cewa yanzu wannan kuɗin mu uku za mu raba, abin da za a yi mutumin nan in ya kawo wani abinci shi ma mu sheƙe shi sai mu ci kuɗin mu biyu. Aka ce eh, wannan yayi. Yana zuwa ya ajiye abinci, ashe dama da guba a ciki. Didim didim, ku dakata, ku da ina, sai da suka kai shi babu shi, ya mutu. To mu ci abincin, muka ci abincin sai mu raba kuɗi. Shi kuma ashe ya sa guba, su ma suka ci suka mutu. To kwatankwacin wannan rayuwar fa yanzu jama'a shine abin da muke fama da shi a cikin wannan duniya, kuma a dukkan matakanmu. Mafi ban mamaki, mafi ban haushi, a waɗanda suke amsa sunan addini. In ka ji labarai da abubuwa, abin zai baka tausayi ƙwarai da gaske. To muna fata Allah ya ɗora mu a gwadaban ainihin bayan Allah nan managarta, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. A ƙarshe Malam Abul Amana ya ishara zuwa daga abin da ya janyo hayaniyar birnin Kano a yanzu, rashin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin sanin yanda ake yi, shi ya jefa wasu cikin ramin da ya jefa su. Wannan abin da shi Abul Amana yake faɗa gaskiya ne. Wallahi da sun jiyo ƙanshin irin makarantun malamanmu, da kusa da irin wannan ramin ma ba za su je.
To amma da yake sun yi nisa gaburan makarantar adabu, shine suka tsinci kansu a cikin inda suka tsinta. Allah kuma ya yi mana magani. Yan uwa masu girma, ba na son tsawaita, wannan shine dan abin da nake son faɗa. Allah ya tabbatar da mu a gwadabe, Allah ya kiyashe mu zamewa. Amma yanzu Malam Abul Amana, sai na ce Abul Amana mai haƙuri ne, ko kuma ba Malam Abul Amana ba, ba ɗauki shi wannan shakiyin da ake magana a kansa. Sai na ce uwar Lawan mai haƙuri ce, yabanta ne ko suka ne? Tambayar ku nake, uwar Lawan mai haƙuri ce, na yabe ta ko na soke ta? Sai wani a gefe ce, ah to alƙajiri tinkiya ba tana da haƙuri ba. Da Allah ya warware ya nan ko bai warware ba? To rashin ladabin ke shi ne fa kwatankwacin abin da yi. A in magana ce suna cewa mu ba magana inganci muke ba, jiyo kowa ai magana ingancin muke. Na'am, hadisi an yi saɓani a kansa, wannan abu ne sananne duk mun karanta. Amma da iya wannan suka faɗa, malam, ba za a ji maganan nan a bakin kowa ba. Sai ya zama sun faɗa wancan ramin na rashin ladabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kiyaye mu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na gode da wannan dama da aka bani. Insha Allah marrat nan gaba, almarratul qadima, za mu haɗu yadda watakila yanzu na ga kai bala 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 ko rabi ban yi ba, ka tare ni. To ina fatan alheri, Allah ya maimaita mana wannan ƙungiya tamu ta samarin Ƙadiriya Nasiriya, Allah ya ƙara mata albarka. Dukkanin makarantunmu da masallatanmu Allah ya raya su, kuma jagora wanda yake cikin halin da yake ciki Allah ya farraja anhu. Abinda aka ƙaga masa na sharri da ƙarya, Allah kuma ya taimake ni ni bizzat. Da a ce yanzu ne muke faɗa sai a ce wani ta'assubanci ne ɗebe mu. Allah ya sa tun da asubar abin muke faɗa cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. A dai faɗi laifin da za a faɗa. Wannan laifi kuma kowa zai iya yin laifi, kuma ba zai zama aibi ba in ka ce wani ya yi laifi, musamman in kana nufin kamar nasiha ya gyara laifinsa. Amma ƙage, sharri, in Allah yadda ba za mu yi wani ƙage ba, za mu yi wani sharri ba. Shi kuma abin da aka faɗa ƙarya ne, ƙage ne, kuma wallahi tallahi ƙarya suke, su ma sun san ƙarya suke. Saboda haka Allah ya kuɓutar da shi daga waɗannan mahalibu, kuma in Allah ya ɗaukakar daraja ce a ƙarshe. Mun gode, Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya tsare iyakokin garuruwanmu da garuruwan musulmi baki ɗaya da ƙazantar waɗanda ba a ba su zumar yin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na gode da wannan dama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
التكبير.
ولا هو أقول الله خير مولانا ولا هو جنبالو ولا عدنان gaisa wala gida zana zana to a ya isa, ya isa.
Cikin wannan jawabi mai albarka. Wala Hamisu ya ce wai wannan a takbir din wancanan da kake Wai Islahin da nika Kadiriya da gidan Kadiriya cewa ake ayi kabbara.
A ba komai. Kaka damu. A ba komai, shine ne da Allah ba wanda takallufi.
Ma'ata tsatsaki to bari na jarraba na ji ayi kabbara.
Allah.
Kuma
Islami.
Shugaba jagora ya bayyana a wannan wuri mai albarka, wanda cikin kulawarsa da izini nasa da stamping da ya yi da wannan tsari ake gudanar da waɗannan tarurruka da waɗannan wato makaloli masu albarka. Kamar da aka faɗa bayan jawabin Maulana a Sheikh Jamilu Suleiman Alkadiri, tare da na ce malam minti 25, to amma malam ya ci awa 1 da kusan minti 7 ko 8. Na haka malam ya yi shakundum ya cinye. Kuma yadda na ga mutane sun tsumu suna jin daɗin bayanin, na ji tsoron kan na zo na ce mai lokaci ku yi min duka.
Akwai wanda za ka kira kai ɗin sai ka kira, kai ma kana da cin lokaci.
Mai jawabi na gaba yayana ne, Sheikh Injiniya Mustapha Ma'ul Ainaini, wanda ya umarni da a sanar da malam uzurinsa Na aiki da ya bujiro gare shi wanda bai tsara da shi ba, ya yi duk iya ƙoƙarinsa don ya kasance tare da mu a wannan majalisi, amma Allah bai nufa ba. Ana yin kiran sallah 6 da minti 15 kamar da aka faɗa, kuma yanzu 6 ta yi. Da haka a gurguje ina kiran yayana Sayyid Muhammad Nasir Maliki, mai sunan Malam, afwan, mai sunan Malam Almaliki, domin ya zo ya bada kanin labarai na maudu'in da aka bashi. Lokaci ba zai isa ba, da aka ya zo ya bada kanin labarai.
Ya fara, in aka yi magariba sai ya karasa.
To, malam ya umarni da cewa a fara, in an yi magariba an yi izini a ɗora. Allah, la ilaha illallah, Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد, magabatanmu da muke tare da su a wannan farfajiya mai albarka, ala rasihim halarar malam, Allah ƙara masa lafiya, da dukkanin manya-manyan mallumma da muƙaddamai da shehunnai, alarammomi, 'yan uwa gaba ɗaya, ina marabtar ku cikin sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, duba ga yanayin lokaci, ina ga zan iya takaita da ta'aliki, zan iya cewa, game da jawabai waɗanda suka gudana, saboda maudu'ina yana da alaƙa da maudu'in da ya gabata, wa illam yablughi ad-dali'u sha'wa ad-dali'i. Kusan zan iya cewa dukkanin jawaban da al-Imam Jamil ibn Sulaiman al-Qadiri yayi sun wadatar kuma sun gamsar da mu, sun ishe mu guziri wanda za mu koma da shi daga wannan makaranta wacce aka kallafa mana jefa guganmu cikinta. Illa iyaka akwai wani abu na misalai cikin kuma fito da muhimmanci na komawa zuwa ga koyarwar magabata domin mu ga ya suke mu'amalantar janibi na halara na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kama daga kan nassoshi na Alkur'ani zuwa kan nassoshi na hadisi zuwa kan kuma abin da ya shafi sira. Mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda waɗannan mutane waɗanda ba su da aiki illa jafa'i da hujumi da su'ul adabi a janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a kullum suna yaye duf'a bayan duf'a daga waɗanda suke naƙaltar iya karanta baƙi ba tare da sanin ma'anar baƙin ba, zuwa kan waɗanda baƙin ma ba iya ja suke ba, ballantana su gane me yake kunshe cikinsa. Akwai misalai da ake bamu muna ji daga bakin magabata, wato na wasu waƙa'i'u da suka faru a makarantu na ilimi, a babin tarifa kuma a babin yankan hanzari da ɗaukan izina, cikin wato bayyanar jahilcin mutane ko kuma masu garaje cikin ɗalibta. Misali, za a zo a ce ma wani daga cikin ɗalibai ya zo karanta kaza, ya karanta shi ba haka ba. Akwai irin su wato mankama misali Da wani ya karanta minkum, ya karanta ta mankama. Akwai irin su khirsan jiddan, akwai irin su babu fadli halqi dhakar, akwai irin su Ali Hassan Salluka. Gashi nan dai da yawa, misalai ne da dama yanzu nake jotin nake shigar da su. To a kwana-kwanan nan ma mun kuma tsintar kanmu cikin irin wannan yanayin, ko kuma ma yanayin da ya fi wancan muni. Don me? Dukka lafuzan da ake iya saba misali da su a da na wato ƙonewa kan ta tafasa na irin waɗannan mutane masu gurɓatacciyar aƙida, abu ne wanda za ka iya cewa ya shafi wani ɓangare addini, amma bai shafi halara ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma yanzu muna cikin yanayin da wato masu ƙoƙarin su'ul adab ko kuma musguna wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, abin takaici, abin mamaki shine idan sun zo hatta na lafuzzan da suke ja wanda suke kunshe da saƙon da suke so su cusa ciki, suna jan su ne ba daidai ba. Kwanan nan dai kun yi shaida cikin qadiyyar al-Imam al-Busiri, wanda ɗaya daga cikinsu ya ɗauko baiti daga cikin littafin Alburda da niyyar zai yi intiqadi na wannan baitin, da ƙarshe kuma wato baitin ma bai iya ja daidai ba. Kwana-kwanan nan ma batun qadiyar wato haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da shayi abin yankewa cibiya, shi ma dai kuna jin ɗaya daga cikinsu ya zo ya karanta maktunan, ita dai ya fassara ta daidai, amma da ya zo masururan sai ce mai farin ciki. Abin dariya, abin tausayi. Misalan suna nan da yawa. Me nake so na isar cikin wannan ga yauna, wato na'am, akarakallah, subhanallah, ya rabbi, ga wanda ya ja khalilayya uja bil muhassabi sai ce manzila maimakon wanzila. Irin waɗannan misalan suna nan da yawa, amma gurguje za mu koma zuwa ga koyarwa ta magabata don mu ji ya ake naƙaltar fassara ita kanta kafin ma'anar da fassarar take ɗauke da ita. Wannan kuma wato wata gara ce mai muhimmancin gaske, kuma gaba ce wacce take kuma fito mana tarwai da cewa lallai fa sai an koma zuwa ga manhajin magabata na naƙalta ilimi na asali domin a sami abin da ake nema na shiriya da kuma wato sauke abin da yake na asali da gaskiya. Ga wasu misalai nan da nake da su wanda watakila za su kai guda 10. Na ga idan aka yi sallah sai na saba waɗannan misalai, sai na isu da iya wannan. Idan ya so maudu'i na sai a afauta min zuwa dama ta gaba insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.